Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro. A cikin labarin fitattu za mu duba cikin masana'antar Kannywood. A cikin masana'antar Kannywood dai jaruman mata guda biyu, Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi. Dukkansu jaruman tauraronsu yana kan gaba wurin haskawa cikin jarumai masana'antar Kannywood. Sai dai Rahama Sadau ta yi ƙaurin suna ne wurin jawo magana. Hakan kuma baya hana abubuwan ta ci gaba. Ita ce a kan gaba wadda tauraronta ya fi kowane jarumi a masana'antar Kannywood haskawa a duniya. Rahama Sadau dai ba ta taɓa mayar da martani idan aka zage ta ba, amma ta mayar da martani a karon farko yayin da ta sha caccaka wurin abokan sana'anta da ma mutane da dama dangane da irin shigar da ta yi a ranar buɗe gidan abinci mai suna Sadau Home.
An sha ado an saka anko, ina 'yan adawa da sa musu ranko. Amarya da ango, ango kyakkyawa ga ango, an sha ado an saka anko.
Abin dubawa a nan shine duk fina-finan da take shiryawa irin su Rariya, Mati a Zazzau, akwai darasi cikinta cike da al'adun Hausa. Nafisa Abdullahi jaruma ce, rayuwanta a masana'antar Kannywood abin ban sha'awa. Jaruman ta yi suna ne cikin ƙaramin lokaci a masana'antar. Da wuya a ganta ta fito social media tana zage-zage. Ta yi fice ne a duniya wurin jajircewa wurin nishaɗantar da masu kallo. Jaruman matan Kannywood suna yawan shafa man Turawa saboda launin jikinsu ya canja. Amma Nafisa Abdullahi ta bambanta da sauran jaruman a masana'antar Kannywood. Cikin jaruman nan guda biyu, wace ce gwaninku? Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.